Wannan littafi, abin da ya sa na ce mutane su neme shi, saboda mutane za su nemi wannan littafi da kuɗinsu su rasa shi. Saboda me? Saboda tarin ayyuka na alheri da ke cikin shi. Kuma ayyuka ne da wanda in Allah ya yarda shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi mana alƙawalin in Allah ya yarda zai tabbatar da su. Na biyu, ina kira ga 'yan Nijar. 'Yan Nijar dukansu su zo mu haɗa ƙarhi da ƙarhe mu taimaka mu ga gwamnati. Ina kira ga 'yan Nijar su zo mu haɗa kanmu mu taimaka mu ga gwamnati. Saboda in mun taimaka ma gwamnati, kanmu muka taimaka ma. Gwamnati ce mai albarka. Shugaban ƙasa ne mai adalci. Shugaban ƙasa ne mai amana. Shugaban ƙasa ne wanda bai saɓa alƙawari in Allah ya yarda. Amma duk abinka kana son a taimaka maka. Muna son mu zo mu gama kanmu, mu gama kanmu mu 'yan Nijar, mu sa Nijar gaba. In Allah da nan da watanni kaɗan mutane za su fara ganin amfanin wannan gwamnati. Ina abin da ya sa na riƙe shi da gaskiya. Littafi ne wanda in ka karanta shi sai ka yi kwana 10 kana tunanin alherin da ke ciki. Kuma mai girma shugaban ƙasa ya mana alƙawali, duk abin da ka ga ba a yi ba, kana iya tuntuɓawa, sai kuma a baka haske me yasa ba a yi ba. Kuma barantana ma wannan lokacin na har mutum ya duba littafi ya ga wani aiki bai yi ba, in Allah da ba za a yi ba, saboda an sa Allah gaba, kuma an sa yi ma Nijar aiki gaba. Kuma ana so Allah Ubangiji komi, amma Allah yake yin shi. Amma kyakkyawan niyya, in kana da niyya mai kyau, sai Allah ya taimake ka.
Je suis venu aujourd'hui ici.